Ta ɓangaren farin jini, ta ɓangaren farin jini, ko ragon, tinkiyan, ko ɗa namiji ta haifa ko ‘ya mace ta haifa, zai yi ta ɓangaren farin jini. Mahaifan ne za ka ƙona ko kuma a daka shi, a busar a daka shi don yana da tauri sosai. Sai a haɗa turare, amma turare nasa Bintu Sudan ne. Ni yanda nake yi in yi wa kaina ko in yi wa mutane lokacin da nake amfani da shi. Yanzu bana amfani da shi. Sai dai in ka zo in maka, za ka biya ni in maka. Ƙonawa zan yi. Tokansa ɗin ne nake haɗa turaren Bintu Sudan, sai in zuba wani turare ciki, sai in baka in ce ka shafa. Za ka ba wani labari. Mahaifar rago kenan. To, mallakan da yake yi fa. Ragon da ta haifi ‘yan biyu, in ba shi ba, tinkiyar da ta haifi ‘yan biyu, in ba ita ba gaskiya na wani baya mallaka, sai wanda ta haifi ‘yan biyu. In ka samu mahaifan ka busar, ɗan kaɗan za ka cire ko ki cire ɗan kaɗan, namiji ko na mace babu bambanci. Ba wani rubutu, ba wani addu'a, ba wani magana, kawai dakawa za ka yi garinsa kaɗan. Ka kira sunan wanda kake so ka mallaka. Billahi lazi in ya shiga cikinsa mutuwa ne zai raba ka da shi. In Allah ya yarda, kuma wannan mujarrab ne. Sirrikan nan da nake bayarwa, ina ba ku don ku amfana da shi. Allah zai bani lada. Wanda ya samu don Allah ya yana. Don akwai wayanda ba su da ƙarfin waya, babban waya balle su yi TikTok ko kuma su shiga yanar gizo. To, sai yasa ma muka kawo yanzu ga WhatsApp, ga wayoyi a nan. Duk an buɗe wannan ɗin, ina magana suna ɗauka a group group. To za a iya tura wa mutum. Allah ya sa mu dace. Ta ɓangaren samun sa fa, ta ɓangaren samun sa, ɗazu ba na faɗa shi da ‘ya'yan kuɓewa ba. Akwai wanda ba sai ka sa ‘ya'yan kuɓewa ba. Amma shi mahaifar rago bakwai za ka nema. Mahaifan tinkiya bakwai. Busara kaɗan kaɗan za ka cire daga kowanne. Ka nema kan hawainiya guda bakwai. Ka saurare wannan zai yi maka amfani. Don babu ranar da za ka yi amfani da shi. Duk ranar da ka yi amfani da shi sai Allah ya baka. Na yi wa kaina. Ka haɗa su ka daka su. In ka daka sai ka nemi ƙaramin gwangwami ka sa. Ba a saka roba ko leda. In ka saka ba zai aiki ba. Gwangwami za ka saka, yi kaɗan, ka zuba a bokiti ka ƙara ruwa sai ka yi wanka da shi. Kwana 7.